Tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i ya nuna damuwa kan yadda al'amuran mulki suka taɓarɓare a Najeriya. El-Rufa'i ya bayyana cewa Najeriya ta kauce daga kan hanya domin an bari shugabanci ya koma hannun 'yan bindigar birni. Tsohon ministan na birnin tarayya Abuja ya nuna cewa 'yan Najeriya sun saba miƙa mulki ga shugabanni waɗanda ba su san menene shugabanci ba. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya nuna damuwa kan tsarin shugabanci a yanzu a Najeriya. El-Rufa'i ya bayyana cewa 'yan bindiga da ke zaune a birane ne suka mamaye mulki a ƙasar nan. El-Rufa'i ya bayyana hakan ne a Abuja ranar Asabar yayin bikin cikar tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi shekaru 60 a duniya, a cewar rahoton jaridar Daily Trust. A wajen taron an shirya wata lakca mai taken "Amfani da talauci a matsayin makami na ragargaza Najeriya." El-Rufa'i ya ce Najeriya na cikin matsala. Tsohon gwamnan na jihar Kaduna ya bayyana cewa Najeriya na cikin gagarumar matsala wacce bata taɓa shiga irin ta ba tun shekarar 1914. El-Rufa'i ya bayyana cewa duba da hakan ne ya sanya suka yi azamar kafa haɗaka don dawo da ƙasar nan kan hanya. Najeriya na cikin mafi girman matsala tun daga shekarar 1914, shi yasa muka haɗa kai muna aiki tare da ƙoƙarin kafa haɗaka domin dawo da ƙasar nan kan hanya, domin yanzu ta kaucewa hanya. Ta kai wannan mataki ne saboda mun bar 'yan bindiga ba na daji ba, amma waɗanda ke zaune a cikin birane ne da ake kira 'yan bindigar birni sun mamaye shugabanci. Ina ganin matsalar da muke da ita, wadda na fahimta cewa tsohon gwamna Babangida ya taɓa magana a kai, ita ce muna miƙa shugabanci ga mutane marasa ƙwarewa. Yawancinsu ba su san abin da za su yi da mulki ba, kawai dai sun san yadda ake karɓar mulki ne, amma ba su san yadda za su yi amfani da shi ba, a cewar Malam Nasir El-Rufa'i. El-Rufa'i ya ba wa 'yan Najeriya shawara. Tsohon gwamnan ya buƙaci 'yan Najeriya da su farka daga barcin da suke yi domin su riƙa zaɓar shugabannin da suka dace. Sannan ya jaddada cewa dole ne 'yan Najeriya su farka su zaɓi shugabannin da suke da ƙwarewa, basira, iya aiki da jajircewa domin ciyar da ƙasar nan gaba.